Wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Insha Allah, idan yan uwa suna iya tunawa, a satin da ya gabata ko satuttukan da suka gabata, mun yi magana akan salatul kusuf, mun yi magana akan salatul idain, mun yi magana akan salatul kusuf. A yau za mu tashi ne akan salatul istisqa. Abinda ake nufi da salatul istisqa shine salatu talab suqya, sallar roƙon ruwa, sallar roƙon ruwa. Yayin da aka shiga fari, mutane suka shiga shirwa, ruwa ya yi kaɗan, dabbobi suka shiga cikin ƙishirwa, gonaki suka bushe, ƙasa ta yi zafi, sama ta riƙe ruwa, an shar'anta mana mu fita mu canja yanayinmu, mu je mu roƙi Allah ya ba mu ruwa, dan da shi ne za mu rayu. Allah ce linuhyi bihi baldatan maita. Allah yana rayar da ƙasa ko gari matacce da ruwa. Ruwan sama albarka ne, damuna alheri ne, shi yasa da damuna ta sauka sai ka ji wani daɗi. Da an yi ruwa ko kaga alamar ruwa sai ka ji wani farin ciki haka, in dai ba kana da wata katangarka da kake jin tsoron faɗuwarta ba. Amma dai a ɗabi'ar ɗan adam yana son ya ga hadiri, ruwa kuma ya sauka, gari ya yi sanyi, bishiyoyi su ji daɗi, ɗan adam ya ji daɗi, ƙasa ma ta sha, har ƙanshi za ka ji ƙasa tana yi irin nata ƙanshi. Kaga saboda alheri ne. A je a gona a yi shuka, yanayin damuna dai sai baka sha'awa, babu tsananin zafi kuma babu tsananin sanyi. Shi yasa aka shar'anta mana mu ɗaga hannu mu roƙi Allah, Allah ya ba mu ruwa yayin da ruwan nan ya ɗauke. Malam ya ce faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallama fil istisqa. ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه استسقى على وجوه، أحدها يوم الجمعة على المنبر في أثناء الخطبة، الثاني أنه صلى الله عليه وسلم وعد الناس يوما يخرجون فيه إلى المصلى، فخرج لما طلعت الشمس متواضعا متبذلا متخشعا مترسلا متضرعا صلى الله عليه وسلم. Yace falamma wafa al-musalla sa'ida al-minbara in sahha wa fil qalbi minhu shay فحمد الله وأثنى عليه وكبره، وكان مما حفظ من خطبته ودعائه: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا الله يفعل ما يريد اللهم أنت الله لا إله إلا أنت تفعل ما تريد اللهم أنت الله لا إله إلا أنت أنت الغني ونحن الفقراء أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلته علينا قوة لنا وبلاغا إلى حين. ثم رفع يديه وأخذ في التضرع والابتهال والدعاء وبالغ في الرفع حتى بدا بياض إبطيه، ثم حول إلى الناس ظهره واستقبل القبلة وحول إذ ذاك رداءه وهو مستقبل القبلة، فجعل الأيمن على الأيسر وعكسه، وكان الرداء خميسة سوداء، وأخذ في الدعاء مستقبل القبلة والناس كذلك. ثم نزل فصلى بهم ركعتين كالعيد من غير رداء، قرأ في الأولى بعد الفاتحة بسبح وفي الثانية بالغاشية. Malam yake cewa yana daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya tabbata Ta fuskoki da dama sallar roƙon ruwa ko roƙon ruwa da ya yi kala-kala. Na ɗaya, akwai ranar da ya yi ranar Juma'a kuma akan mimbari fi asna'i khutbatihi, akan mimbarinsa a lokacin da yake huɗuba, a lokacin ya yi addu'ar roƙon ruwan. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma asqina, Allahumma asqina, Allahumma asqina, a wata riwaya ta Bukhari da Muslim. Akan mimbarinsa na Juma'a ya roƙi Allah ta'ala, ya Allah ka shayar da mu, ya Allah ka shayar da mu, ya Allah ka shayar da mu, ya Ubangiji ka shayar da mu. Muna neman taimakonka, al'ighatha, tallafi da agaji na ya saukarwa da mutane ruwa. Haka ya ta maimaitawa. Sahabbai suna cewa amin, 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 amin. Fuska ta biyu, ya yi wa mutane alkawari wata rana, ya ce a fita filin sallar Idi, yawman yakhrujuna fihi ila musalla. Musalla ana nufin filin sallar Idi. Manzo Allah ya fito lokacin bayan rana ta fito, kenan lokacin da ya fito rana ta fito, ba da daddare aka tafi ba. Yana mai canja yanayi, alamar rashin ado a tattare da shi, alamar khushu'i, alamar rashin kwalliya, bai ɗauke da komai sallallahu alaihi wa sallama, ba kuma alamar ƙanƙan da kai a tattare da shi. Da ya zo wajen sallar idin, a nan ba a masallaci aka yi ba. Da ya zo sallar idin sai ya hau kan mumbari, in sahha, idan ya tabbata kenan, dan akwai maganar cewa bai hau kan mumbarin ba, shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce in sahha, in ya inganta. Yayin da ya zo wajen sallar kenan, in ya tabbata ya hau mumbari, ya ce in ba haka ba a cikin zuciyata akwai wani abu na kai, anya wannan magana ya hau mumbarin ya inganta ko bai inganta ba. Ya yi wa Allah godiya, ya yabi Allah ta'ala, ya girmama shi. Kula da wani abu guda, duk lokacin da za ka roƙi Allah, to Allah yana so a gode masa a matakin farko, sannan kuma a yabe shi, sannan a girmama shi. Wannan sirri ne na yin addu'a, yabon Allah da godiya gare shi akan abubuwan da ya yi maka na ni'imomi masu tarin yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kun ce za ku ƙididdige ni'imomin da Ubangiji ya muku, wallahi ba za ku iya ba. Ni'imar lafiya ita kaɗai ta ishe ka godiyar Allah wallahi. Ba za ka gane amfanin lafiya ba sai ka je asibiti ka gaida wani mara lafiya, ka ga yadda yake shan wahala. Ko kuma kai lokacin da Allah ya jarrabe ka da wani ciwo, a lokacin za ka gane ashe lafiya ta fi komai wallahi. Wannan zirga-zirgar da kazar-kazar da muke yi, mu je mu dawo, mu yi kaza, mu yi kaza, duk dan muna da lafiya. Yanzu a nan a cikin ku duk wanda bai da lafiya sai dai a aiko da takarda a ce a yi masa addu'a, ba zai iya zuwa karatu ba saboda ba shi da lafiya. Amma yana daga cikin ni'imar da Allah yake girmama bawa da shi, ya ba shi lafiya. Wanda wani yau yana da sama da miliyan 1000, da zai saryar da miliyan 1000 nan ya samu lafiyar da yanzu kake da ita kai, da zai saryar da ita ya dawo ya zama talaka, ya saryar da wannan dukiyar don ya samu lafiya, wallahi zai, amma Allah bai ba shi ba. Ga dukiyar amma ba lafiya. Wani fa yanzu ya fi shekara 20 yana gida baya fita, shekara 20. Duk yadda ake zuwa kasuwa a yi hada-hada, shi baya zuwa. A je masallaci a gaggaisa, a yi karatu, a tafi a koma gida, baya iya yi. Yana kwance kuma shi bai mutu ba. Yana ganin abun sha'awa ba zai iya ci ba don an hana shi ci. Shi yasa jama'a, lafiya Babban arziki ne, kuma wallahi babu arzikin da ya kai lafiya. So mu yi wa Allah godiya, mu nuna masa mun yadda da ni'imar da ya yi mana, kuma mu yi amfani da damar da ya ba mu bauta masa. Kar Allah ya jarrabe ka da lafiyar kai baka masa bauta, sai ciwo ya kama ka, ka zo kai tunanin lokacin da kake da lafiyar baka bauta Allah ba. Ka gode wa Allah da sauran ni'imomi da Ubangiji ya maka, ya baka ya hana wani. Ka yabe shi dan ba wanda ya cancanci yabo in ba shi ba. Ka girmama shi dan ba wanda ya kai shi girma. Shine amfanin faɗin Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya Allah mai girma, ya Allah mai girma, ya maɗaukakin sarki, ya mahaliccin sammai da ƙasai, ya wanda ya isa, ya mai bayarwa, ya mai hanawa, ya Rabbul Izza, ya Rabbul Mala'ika, ya Rabbus samawati wal ard, ya Rabbun nabiyyin wal mursalin, ya ubangijin mutane, ya ubangijin aljanu, ya ubangijin dabbobi, ya mamallakin duniya, ya mamallakin komai, ya isasshe, ya mai bawa kasassu gajiyayyu, ya wanda bayi da tawaya a tattare da shi, ya mai cikakkiyar kamala alal mutlaq. Sai ka shimfiɗa wannan, sai ka ce ina son a taimaka mun da kaza, ba dan halina ba, ba dan na isa ba. Ya Allah, kar ka duba zunubi na, kar ka duba tawayata, kar ka duba tauye ibadarka da nake yi. Allah ka taimake ni ba dan na kai ba. Gajiyayye ne ni, mabukaci ne ni, mai neman tallafi ne da agaji a gare ka. Al-muttar, alwajil, alkhaif, alqaliq. Ka nuna dukkan wasu makamanka ka zubar da su gaba ɗaya gaban Allah, ba mai maka ba shi ba. To haka ake so idan an zo yin addu'a. Duka wannan abin da na gaya muku, inda za ku fassara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yin addu'a yake roƙon Allah, za ku gamsu a ciki. Kuma yana da daɗi ka roƙi Allah, Allah ya karɓa. Bari ku ji abin da Annabi ya faɗa. Wa kana mimma hufiza min khutbatihi wa du'a'i, cikin abin da aka hardace na hudubobinsa da addu'o'in da yake yi, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaji ko? Abin da ya fara yi sai ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Kaga ya gode Allah. Malam, ko dan adam ne zaka je neman taimako wajen sa, kace Alhaji kuna ƙoƙari, an yi mana kaza, an mana kaza, Allah saka da alheri. Kai me yi ne zai ji daɗi. To Allah shi ya fi cancantan a yabe shi, a gaya masa wani abu da ya yi na alheri. Ya mai jin ƙai, ya mai rahama, ya mai jin ƙai, ya mai tausayi, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, kiyama kenan. Wannan kowace addu'a ma za ka yi, za ka iya karanta alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki yawmiddin a matsayin shimfiɗa ta yabon Allah da gode masa. Bayan ya yi wannan sai ya ce la ilaha illallah yaf'alu ma yurid. Babu abun bautawa da cancanta sai Allah, hannunsa haka yana ɗage. Babu abun bautawa da cancanta da dacewa sai Allah, yaf'alu ma yurid, kuma yana aikata abin da ya yi nufi. Duk abin da Allah ya so yinsa, wallahi sai ya yi shi, saboda ba wanda zai hana, dan shi ne mamallakin komai. Allahumma anta Allah. Ka ji fa duk abin da ya faɗa ɗazu bai wadatar ba, sai ya sake cewa ya Allah kai ne Allah, kai ne Allah, ma'ana kai ne abun bauta na. Anta Allah la ilaha illa anta, babu abun bautawa da cancanta da dacewa in ba kai ba, tabaraka wa ta'ala. Taf'alu ma turid, kana aikata abin da ka so, kana aikata abin da kai nufi. Allahumma anta Allah, Sake maimaita, ya Allah, kai ne Allah, kai ne abun bautar mu, la ilaha illa anta, babu abun bauta cancanta in ba kai ba. Antal ghaniyyu wa nahnu al-fuqara. Ya Allah, kai ne gani, kai ne mawadaci, mu talakawa ne. Na mu mabukata ne. Na wallahi ba mu da shi, wallahi ne ma muke a wajen Allah. Faqir al-muhtaj, duk inda kake wallahi kana neman taimako a wajen Allah. Ka gaya masa kai mabukaci ne a bakin ƙofar sai taimake ka kawai. Kuma ina gaya muku wannan mala, a cikin duk buƙatar da za ka gaya Ubangiji, kai masa haka, ka ga biyan buƙata. Anzil alaina al-ghaisa, Allah ka sauka mana da ruwa. Ya Allah, ka sauka mana da ruwa, kuma ka sa abin da ka saukar mana ya zama ƙarfi ne a gare mu ba rauni ba, kuma ya zama zai isar da mu zuwa wani wuri, zai taimaka mana ya yi mana wasu matsaloli zuwa wani lokaci. Wa balagan ila hayy. Annabi ya daga hannayensa sama, rafa'a yadayhi, ya sake daga hannayensa sama, yana kankan da kai, yana nuna gajiyarsa, yana yabon Allah, yana roƙon Allah. Akhadha fi at-tadarru'i wal ibtihali wad du'a'i wa balagha fi ar-raf'i. Ya daga hannayensa matuka hatta ba da bayadu ibtai, ya daga hannun haka sama har sai da aka ga hasken hamatarsa sama, ana hangowa hasken hamata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta ba da bayadu ibtai. Sannan ya juya gadon bayansa wa mutane, yana huduba ne, yana yi haka, yana roƙon Allah, yana daga hannu, yana daga hannu, yana daga hannu, yana daga hannu, yana daga hannu. Sannan kuma kaga ai huduba yake, yana kallon mutane, sai kuma sai ya juya bayan sai yana kallon mutane. Wastaqbala al-qibla, ya fuskanci al-qibla. Yana da mayafi, sai ya juya wannan mayafin nasa, shine wa hawwala idzaka rida, ya juya mayafinsa yana mai kallon alƙibla. Malamin fiqh sun ta bayani a juya ciki ya dawo baya, kamar in riga ce, babbar riga a juya ta, wai tsabar ya nuna wa Allah cewa ya Allah, halin da muke da shi na laifi mun canja wannan halin kamar yadda muka juya rigar, ko sama a ɗauko shi a dawo da shi ƙasa a saka a haka. Shi ne manufar juya wannan riga ɗin. Ya da fassara mana faja'ala al'aymana ala al'aisar wa aksu, ya dawo da dama hagu, hagun dama na rigar da aka santa sama ƙasa. A lokacin mayafi ne rigar tasa. Wa kana rida'u khamisatan sauda, wata baka ne mayafin da yake a matsayin abin da ya lulluɓa, riga ce baka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da addu'a yana fuskantar alƙibla, ya yi ta roƙon Allah. Wannan su kazalik, mutane su ma da suka ga Annabi ya riƙe wuta yana ta addu'a, su ma sai suka yi ta yi. Mana wannan ruwa ne fa aka rasa, ruwa ne da da a sha aka rasa. Dan an ruwaito a wata riwaya a lokacin sahabbai sai su zo gurin manzon Allah suna cikin mugun kishirwa. Za mu zo mu karanta abin da kafirai ma suka faɗa. Addu'a, suna neman ruwan da za su sha.
Da kai yau mu yanzu wannan al'umma Allah ya hore mana, mutum sai zo tona bohol, sai ka shekara 10 da shi, ruwa ne gare-gare, lafiyayyen ruwa, ko tace shi ba a yi. Iya purity, tsarki ya ƙare da wannan ruwan. Amma wallahi malam, mutum sai ya kunna injinsa da zai ba shi ruwa a tankin gidansa tun ƙarfe 9 na dare. Ƙarfe 10 ruwan nan ya tankin nan ya cika, yana bacci, ruwa yana ta zuba, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5. In yana tashi asuba kenan, an ci sa'a ya zo ya kashe. Wanda baya tashi, wallahi sai garin Allah ya waye, yara za su je su kashe. Saboda yana da wuta, yana da sola, yana da wuta a gidansa. Ruwan nan wallahi wani sai ya zubar da tanki kusan 100 a banza. Kar ka manta, a yanzu ɗin nan akwai mutanen ƙauyukan da ruwan da za su sha sai sun yi tafiya wajen kilomita guda. Kwanan nan muka je wani ƙauye za a tona musu rijiya. A ƙauyen gashi taimakon su za a tona musu rijiya, wallahi muka rasa inda za a tona rijiyar. Duk inda aka je aka yi sobe, aka nuna, aka abuna, ba ruwa. Wallahi malam, sai su shekara suna tonar rijiya ta yi mugun zurfi, har mai tonar rijiyar in ya shiga sai ya suma ana watsa masa ruwa, babu ruwa. Bohol ɗin ma da za a tona babu, wani mamakon dutse ne a kwance a garin, babu ruwa. Ka san ina suke tafiya ɗebo ruwa? Wallahi sai sun tura kura ko sun hau jaki su tafi nesa su je su ɗebo ruwa. A nan Kano, jihar Kano, ba wani guri ba ne, nan bai wuce kai minti 40 ba za ka je Kano. Amma mu sai kaga ko a masallaci ko a makaranta ko a wani guri a bar kan famfo ya kwana yana zuba. Tabzir da zubar da ruwa. Ko famfon gidanka ka sani a lalace yake, wallahi kwana ruwa zai yana zuba. Duk wanda yake almubazzaranci da ruwa sai Allah ya jarabe shi. Kuma kada ku yadda Allah ya muku jarabawa da ƙishirwa da rashin ruwa wallahi. Ko a nan Kano akwai unguwannin da diman da'iman ruwa siya suke. Duk 'yan kuran nan da kuke gani suna turawa, sayarwa ake, jarka ɗaya naira 20, 25, 25, 30. Amma wani mana gaya ma yana kwance kawai ɗan bottle zai danna ɓat, ya kunna bohol, ruwa zai tawa kawai. Wanka ya komai, maƙocinsa yana kwana da rashin ruwa. Akwai waɗanda ba sa iya yin wanki a sati sai sau ɗaya saboda ba ruwa. Akwai wanda kwari suke tafiya, kwari, ka san kwari ko? Ruwan kwari. Na rantse muku da Allah, akwai wanda ruwan kududdufi suke amfani. Ruwan kududdufi. Ruwan kududdufi ne. Shi za a ɗiba a je a sa masa alimu ya kwanta. Allah ya rufa mana asiri, amma ba mu sani ba. So ya kamata ta'adin ruwa da ɓarnar ruwa da mutane suke a gidajensu, da famfuna na ruwan reka da wanda yake na bohol, Allah zai yi hisabi a kan shi. Duk wanda ya san me yake, in ya ga ruwa yana ta zuba, dole sai gabansa ya mai wani ɗar, saboda arziki ne ruwa. Kun taɓa jin wani bature ya yi ruwa? An taɓa? Wane mutum? Gashi ana kallon sa, amma ba za a iya kera shi ba. Kuma akwai wani abin da zai tsaya ma a matsayin ruwa? Babu abin da fa a duniya ba a yin sa da ruwa. Ko me ne? Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Har wannan abin da kuke gani nake magana, wallahi tallahi dole kafin a yi shi sai an samu tasirin ruwa a ciki wannan karfan. Ko me? In kuma akwai wani abin da ba a da buƙatar ruwa a ciki, faɗe shi. Babu. To shi yasa kaga Annabi ke mai da hankali in aka shiga rashin ruwa ɗin nan, saboda kuma yanzu ne za a asarar rayuka. Rashin sa. Shi yasa Annabi yake canja yanayi, ya roƙi Allah. Bayan yayi, ya ce summa nazala fa salla bihim rak'atayn kal idayn min ghairi nida. Sai Ya zo sallar da ya yi, sai aka rawaito mana a raka'ar farko ya karanta Fatiha, bayan ta ya karanta Sabbih isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu ya karanta Fatiha, ya kuma karanta hal ataka hadithul ghashiya. Haka aka yi, ya sauka kuma Allah ya ba da ruwa. الثالث na uku, أنه صلى الله عليه وسلم استسقى على منبر المدينة في غير الجمعة ولم يحفظ عنه فيه صلاة. الرابع أنه صلى الله عليه وسلم استسقى وهو جالس في المسجد، رفع يديه ودعا الله عز وجل. الخامس أنه صلى الله عليه وسلم استسقى عند أحجار الزيت قريبا من الزوراء، وهو خارج باب المسجد الذي يدعى اليوم باب السلام، نحو قذفة حجر ينعطف عن يمين الخارج من المسجد. السادس أنه صلى الله عليه وسلم استسقى في بعض غزواته لما سبقه المشركون إلى الماء، فأصاب المسلمين العطش، فشكوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعض المنافقين: لو كان نبيا لاستسقى لقومه كما استسقى موسى لقومه. فبلغه ذلك فقال: أو قد قالوها، عسى ربكم أن يسقيكم. ثم بسط يديه فدعا، فما رد يديه حتى أظلم السحاب وأمطروا، وأغيث صلى الله عليه وسلم في كل مرة. Na uku shine roƙon ruwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi, ya roƙi ruwa akan mambarinsa na Madina. Wannan roƙo da ya yi ba ranar Juma'a ba ne. Wancan an ce mana ranar Juma'a, wannan kuma ba ranar Juma'a ba ne. Daga hannu ya yi hau kan mambari ya ta kora addu'a. A wannan kan ma ko sallah bai yi ba, ba ruwaito cewa ya yi sallah ba, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sunan Ibn Majah, babu iqama, a wannan kitabu iqamati salat, babu ma ja'a fi du'a'i fil istisqa. Kenan akwai roƙon ruwan da ake yin addu'a tsagwaro ba tare da sallah. Na huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi istisqa'i a lokacin yana zaune a cikin masallaci, ya daga hannayensa sama ya roƙi Allah azza wa jalla. Yana zaune a masallaci, ya daga hannayensa sama ya roƙi Allah. A cikin addu'ar da ya yi aka haddace a wannan lokaci, ya ce: Allahumma asqina ghaisan mughisan mari'an tabaqan ajilan ghayra ra'ibin nafi'an ghayra dar, da wasu addu'o'in da ba kawo ba. Wannan roƙon ruwa ne a zaune. An shiga fari, an shiga buƙata, ya daga hannu ba tare da an gayyaci mutane su zo ba, ya yi. Na biyar, ya yi roƙon ruwa a wani wuri, Ahjar Zait, kusa da wani wuri da ake da shi Azzaura, ake ce da shi Azzaura. Wurin nan yana wato wajen masallacinsa ta hanyar ƙofar da ake ce da ita Babu Salam. Bai wuce nisan tsakanin wurin da masallacin, bai wuce qazfatu hajar ba, kamar yadda zaka jefa dutse, iya jifa inda zaka jefa dutse nisansa. Babu Salam shine babin da alhazai ko 'yan umra suke shiga ziyara, wadda directly daga shi zai wuce da kai wajen liman, sannan ya wuce da kai shabbaki gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwance, alaihi salatu wassalam. To daidai nan gurin idan ka fita, yan'atifu an yaminil kharij min al-masjid, ya dan kauce kaɗan ta daman mai fitowa daga masallacin. Wurin yana nan har yanzu. To a nan Annabi ya yi wannan addu'a kamar yadda ake faɗa. Na shida, duk wannan roƙon ruwa ne. Annahu istasqa fi ba'd ghazawatihi, ya roƙi Allah a wasu yaƙuƙukansa da ya je. Wannan kuma a yaƙi ne sallallahu alaihi wa sallama da ya je. Kuma abin da ya faru shine mushrikai ne Wurin ruwan. Kamar ya suka kame, suka tsare ruwan, suka hana Annabi sha da dabbobinsu da musulmi gaba ɗaya. Fa asaba muslimun al'atash, kishirwa mai tsanani ta samu musulmi. Suka kai kuka gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya za su yi? Shine annabi, shine sun gaya masa zai roki Allah kai tsaye Allah ya karɓa masa. Suka kai kuka gare shi cewa ya Rasulullahi, kishirwa ta dame mu, ga mushrikai sun tsare wajen ruwan. Sai gashi wasu munafukai a wannan lokaci, munafukai sun faje yaƙin, amma duk da haka sai suke munafurci, suke zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zagi mana, wai law kana nabiyyan lastasqa liqaumi. Yo ayin da annabi ne na gaskiya, da ya neman wa mutanensa ruwa na sha, kamar yadda Musa, Annabi Musa kenan, ya nemar wa mutanensa. Wannan gulma ce aka yi, Annabi bai ji ba, a gefe ake tattaunawa, sai aka zo aka gaya mai. Dan damun shi a lokacin sa in wani ya faɗi wani abu akan Annabi, to ba gulma ba ne, zuwa ake aje a gaya mai. Ma'ana wanda ya ɗauki maganar ya kai, ba wai ya je haɗi ba ne. Yawa, dan wani ne zai halaka, gwanda a yi bayanin wannan halakakken ga abin da yake faɗa ga Annabi. Da aka yi je gaya masa, sai yake tambaya: awa qad qaluha? Yanzu haka suka faɗa? Yanzu sun faɗa haka, su ce wai ni in annabi ne da ni annabi ne da kaza kaza, sun faɗi wannan kalmar? Sahabbai suka ce ƙwarai kuwa. Annabi akwai haƙuri, sallallahu alaihi wasallam. Kaga mu yanzu in mu ne, sai dai a tura a yi mutum shegen duka. Ya ce ba komai, asa rabbukum an yusqiyakum. Ku yi haƙuri, da sannu ubangijin ku zai shayar da ku. Ka duba tauhidi, ubangijin ku zai shayar da ku, ma'ana Allah ne mai shayarwa. Summa basata yadayhi wa da'a. Sai Annabi ya daga hannayensa guda biyu, basata yadayhi, ya buɗe su, wa da'a, ya yi addu'a. Ikon Allah, fama radda yadayhi min du'a'ihi hatta adallahum sahabu wa amtaru wa umtiru. Annabi bai sauke hannunsa ba, yana addu'a ne, yana roƙon Allah, kafin ya sauke hannunsa har kawai sai take aka ga hadiri ya haɗu, kuma Allah ya zubar da ruwan a take, ya ƙaryata munafukai. Wallahi malam, ruwa yayi ta zuwa, yayi ta zuwa, aka yi ta ruwa har sai da ya cika hanyoyin ruwan Madina. Mutane suka sha, suka ƙoshi dam. Sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shi ma alhamdulillah, Annabi ya yi addu'a, an roƙa, ya roƙa, Allah ya karɓa. Shi ne malam yake cewa wa ughitha sallallahu alaihi wasallam fi kulli marra. Duk lokacin da Annabi ya yi addu'a nan, babu ranar da ya roƙi ruwa ba samu ruwan ba. Kuma ku ga wani abu malam, insha Allah idan ana cikin farin ruwa ko ana cikin ƙarancin ruwa ko lokacin sa yayi bai zo ba, a yi addu'a, insha Allah in dai an yi roƙon ruwa sai ga Allah yana karɓa galiban. Na muna da laifukan da in mun yi addu'a ma ba lalle ne Allah ya karɓa ba, amma ba a rasa na kirki a cikin mu ko yaya ne. Da haka za ga da an fita an je an roƙi ruwan nan, ko dai a ranar ko washe gari ko bayan kwana 1 ko kwana 2, sai ga kuma damuna ta miƙe, ruwa ya ta zuba, har kuma sai an fara Allahumma hawalaina wala alaina. Kenan wannan yana nuna Allah yana jin roƙo kenan. Ana addu'a kuma yana amsawa tabaraka wa ta'ala. Ba za a taɓa zamantowa ɗaya wai ai addu'a Allah baya karɓa ba, sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa wastasqa marratan faqama Abu Lubaba فقال: يا رسول الله، إن التمر في المرابد. فقال صلى الله عليه وسلم: اللهم أسقنا حتى يقوم أبو لبابة عريانا فيصد ثعلب مربده بإزاره. فأمطرت، فأجمعوا فاجتمعوا إلى أبي لبابة فقالوا: إنها لن تقلع حتى تقوم عريانا.
فتسد ثعلب مربدك بإزارك، ففعل فأقلعت السماء. ولما كثر المطر سألوه الاستصحاء فاستصحى لهم وقال: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الضراب والآكام والجبال وبطون الأودية ومنابت الشجر. وكان صلى الله عليه وسلم إذا رأى المطر قال: صيبا نافعا، وحسر ثوبه حتى يصيبه من المطر. فسئل عن ذلك فقال: لأنه حديث عهد بربه. قال الشافعي: أخبرني من لا أتهم عن يزيد بن عبد الهادي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا سال السيل قال: اخرجوا بنا إلى هذا الذي جعله الله طهورا فتطهر منه ونحمد الله عليه. وأخبرنا من لا أتهم عن إسحاق بن عبد الله أن عمر كان إذا سال السيل ذهب بأصحابه إليه وقال: ما كان ليجيء من مجيئه أحد إلا تمسحنا به. وكان صلى الله عليه وسلم إذا رأى الغيم والريح عرف ذلك في وجهه فأقبل وأدبر، فإذا أمطرت سري عنه، وكان يخشى أن يكون فيه العذاب. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki ruwa wata rana, faqama Abu Lubaba, sahabinsa Abu Lubaba ya tashi ya ce: ya manzan Allah, ka roki ruwa, ka roki ruwa, inna tamra fil marbadi, amma fa dabino mu yana can a baje inda muke shanya dabino, shine almarbad. Almarbad daidai yake da albaidar, almakanu alladhi yujaffafu fihi tamr kenan, wurin da ake busar da dabino. Suna da marabit, in sun ciro dabino a gonakinsu lokacin shine arzikinsu, shine gyaɗarsu, shine wakensu, shine kaza ɗinsu, dabino. Sai su rinka tarawa, suna tarawa, suna shimfiɗe shi yana bushewa. In ya bushe sai a kai kasuwa a sayar, a sayi abinci, a sayar, a sayi dabbobi, a sayar, a yi aure, a sayar, a biya zakka, a sayar, a yi kaza. Dabino shine arzikinsu da dukiyarsu. Kuma dabino arziki ne mai amfani kuma insha Allah. Ya manzan Allah, ka roƙi ruwa alhali dabinonmu yana baje. Manzan Allah ya ce: ya Ubangiji, ka shayar da mu, ya Allah, ka shayar da mu, ka shayar da mu. Har Abu Lubaba ya tashi tsirara dan ya je a kan dabinansa ya jiƙe, gwanda shi ya jiƙe. Ya je ya lulluɓe dabinansa saboda kada ruwa ya jiƙa shi. Ya Allah, ka ba mu ruwan. Kuma haka Allah ya ba da ruwa, fa amtarat, ruwa yayi ta zuba, yayi ta zuba, yayi ta zuba. Sahabbai suka haɗu suka ce gurin Abu Lubaba, suka ce: wannan ruwan fa ba zai ɗauke ba sai ka tashi ka je ka toshe ko ka rufe wannan wuri naka na dabinan ka bi izarika, da wannan suturarka ko kwarjallanka. Haka aka yi, ya tashi ya je ya yi kuma du da ya yi din kuma sai Allah ya ɗauke ruwan. Ma'ana an samu ruwan, an roƙa, an roƙa, an roƙa, har ruwan kuma ya yi yawa. Kuma galiban an roƙi ruwa sai ga yana zuwa da yawa. Eh, to shi yasa ake cewa an za a roƙa, a roƙa daidai gwargwado. Eh, ƙwarai kuwa, in wani ruwan yayi yawa ba zai yi yawa ya je cika dam dam, duk dam ɗin da kuke da shi ya cika sai ya ɓalle. Idan ruwa ya ɓalle babu wani abun da yake tsaye da shi. Duk abin da ka sani ruwa sai ya, in ruwa ya zo wucewa sai ya fitar da hanyarsa. Shi haka alƙawarinsa yake. Ko me wannan abun kuwa? Nawa ya ɗauka daga motoci? Nawa ya tafi da tireloli? Nawa ya rushe gidaje? Kuma shi ruwan sama alƙawarinsa ake faɗa, ko bayan shekara 100 ne in da hanyarsa ne. To duk ranar da ya dawo sai ya buɗe wannan hanyar shekara 100, duk ginin da kuke gani. Gashi nan kuna ganin hoton ruwa da ya ɓarna ai a duniya. Ku duba America, akwai jihohi da yawa da ruwa ke cinyewa duk shekara. Akwai inda dama su sun riga sun sani, they are ready, kawai ba sa zuba kaya da yawa, ba sa ajiye kaza, don ruwa na iya cinye su ambaliya. Ruwa abun tsoro ne malam. Ba za ka san abun tsoro ba ne sai ka je ka gan shi inda yake da 'yancinsa shi kaɗai. Ka ji yana rugugi, yana ƙara, yana kuka shi kaɗai.
Ba abin da zai shiga face sai halakar da shi. In Allah ya so halakar da al'umma a awa ɗaya, in ya saki ruwa sai a halaka. Awa ɗaya yayi yawa. Yayi yawa ko yayi yawa. To haka za ka yi. Malam yake cewa ruwan ya ɗauke. Wa in kana wannan hadisin da'if ne, Imam Tabarani ya rawaito shi, yana da rauni a cikin isnadinsa akwai man la yu'rafu. Amma riwaya ta tabbata lokacin da ruwan yayi yawa, suka ce annabi ya roƙa, ya roƙa, ya roƙa, ruwan har yayi yawa. Sai kuma suka da suka ce, ya manzo Allah, muna son istisha. Me istisha? A ɗauke mana ruwa. Ya isa haka, ɗan adam ya isa. Idan damuna ta yi damuna malam, akwai rijiyoyin da da kofi ake ɗiba. Rijiya ta fi gaba kaza, amma wallahi an daina sa mata guga. Wato ƙasa ta sha, ta sha har ta fara kunzarwa. A sa kofi fa a sunkuya a ɗebo ruwan rijiya, kofi. Ko a sa bokiti a ɗiba a cikin gidajen mutane. Kafir hanyoyi nawa ake suke tsinkewa saboda ruwa. Wani ƙauye suke faɗa da daddare ne ake ruwa, babban titi ne. To akwai wata tsohuwar hanyar ruwa, wani dattijo yake faɗa a garin ya ce, "Tab, wannan ai tun suna yara," kuma mutum ya wuce shekara kusan 80 da wani abu. Ce tun suna yara iyayensu ma nan suka gada, da hanyar ruwa ne a gurin, amma yanzu ya zama ba hanyar ruwa tsawon shekara 100. Wataran Allah ya kawo wani ruwa, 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 ruwa da daddare. Kawai sai dai suka ji wani ƙara. Me yake faruwa? Malam, ashe ya samo hanyarsa ne ko wani guri ne ya zo. Yana zuwa wallahi malam, kwalta ce fa an yi ta wallahi, yadda ka san diga aka yi, waye diga, yadda ka san gireda aka sa ta ɗauke kwaltar yayi gabaki ɗaya. Kurin ya wuce, sai gashi kurin ya hanya. Mutane suna ta gudu da daddare ba su sani ba, suka yi ta faɗawa cikin dare. To yanzu kowanne kaɗai idan Allah ya so halakar da mutanen gurin nan nawa? Ko dam dams da muke da su, za ku ji ana cewa ana jan kunnen mutane, jama'ar da suke zama a dam na kusa da kaza, jama'ar da suke zama a dam na kusa da kaza su matsa fa, bana ruwan bana yana da yawa, akwai yiwuwar dam ɗin nan zai ambaliya ya saki ruwa. Ko a nan Jigawa ko bana ɗin nan ruwa ya ci garuruka da yawa. Ka zo wucewa ka ga, ka tsallaka duba bakin titi ka ga iya ganin ka ruwa ne kawai, dam ne ya ambaliya. Har ya ma fi na dam ɗin yawa. An kashe mutane sun mutu, dabbobi sun halaka, amfanin gona wani ya zuba wajen miliyan kaza ya ci burin noma bana, gaba ɗaya gurin ya zama kogi. Ko a ruwan bana ɗin nan. To shi yasa ake yin talabul istisha. Idan aka ga ruwa ya yi yawa zai ta'adi, to a roƙi Allah, halal ne a ce Allah ka taƙaita mana. Ya Allah, wannan ruwa Allah ka taƙaita mana, amma kada a yi da saƙo. Yauwa, dan akwai waɗanda suke saƙo. Ko ruwan nan bana da ya ci Kantin Kwari, an samu ruwa ya yi gyara ne ko ya yi mai zan ce ya kuɗi. Wani bawan Allah ya zo ya ce, malam, ina da kuɗi a kasuwan nan. Ya ce sif sif ɗinmu na kuɗi ruwa ya cika shi dam. Ka ɗaga kana jan 1,000 ta tsinke, ka bar su su ruɓe. Sai ga kuɗi an fito ana shanya su ana gadon su. Wasu kuma sun riga sun kame jikinsu, ba za su taɓa ɓaruwa ba. Kana ja sai dai ka haƙura da ɗaya. Shaddodi gezina gezina ta dubu kaza, ruwa ya shiga shago ya yi ambaliya duka. Ita ba abun a kai ta a wanke ba, ɗan dama dama aka yi ta dabara ana rinawa, shi kuma shi ma ana gane. Sabuwar shadda fara sal ko bulu mai kyau, ga ruwa ya shiga cikinta. Wannan mutane suna kwance a gida. Haka zai zo yana shiga, yana shiga, yana shiga, yana shiga, tun kana ɗagawa yana shiga, yana shiga, sai ya mamaye ma gida guda. To shi yasa ai a lokacin ai akwai daji. Me yasa suka nemi istisha ɗin a yaye musu? Saboda zai musu ta'adi. Shine annabi kuma mai haƙuri ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, ya Duwar watsu da ainihin manyan duwatsu da ƙananan duwar watsu da cikin kwaruruka, shine wa manabitil audiyati, butunil audiyati wa manabiti shajar, da kuma gindin bishiyoyi ya Allah. An ce idan manzon Allah ya ga alamar ruwa sai ya daga hannu hadiri yana ya Allah sayyiban nafi'an, Allah ka ba mu ruwa mai yawa mai amfani. Nafi'an, kaga sai ya ce sayyiban amma sai ce mai nafi'an, mai amfani. Dan gaskiya akwai wanda zai zo da yawa amma kuma ba amfani zai tare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a riwaya da ya ga ruwa sai ya cire rigarsa, shine hasara hasara sawbahu hatta yusibahu min al-matari, dan ruwan ya same shi. Ma'ana yana cikin sunna annabi idan ruwan sama na farko ya fara zuwa yakan cire rigarsa sai ya buɗe gadon bayansa sai ruwan ya dake shi, ma'ana ya shiga. Kar ka bari yayi yawa ya ja maka zazzaɓi. Yawa to kayi sunna, kayi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi Imam Muslim ne, riwayar Anas. Imam Shafi'i yake cewa wanda bana tuhuma ya gaya mu daga Yazid bin Abdul Hadi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ga ruwa ya kawo, ruwa yana ta gudu ta hanyar ruwa, salis sai mamakon ruwa yana gudu, hanyoyin ruwa sun cika, sai ce ku fita mu je, mu je mu riski wannan ruwa da Allah ya ce mai tsarki ne. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura fatatahhara minhu, yayi tsarki yayi alwala kuma ya gode wa Allah. In ya ga ruwa yana ta zuwa yana gudu sai ce ku zo mu je ga ruwa can da Allah ya ce mai tsarki ne, sai ya je ya ɗauka yayi alwala ya gode wa Allah. Wannan riwaya ce Imam Shafi'i ya rawaito ta a cikin Al-Umm da Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Al-Kubra, amma akwai inqita'i saboda Shafi'i ya ce man la attahimu, ba san waye wannan ba, duk da cewa dai ya ce baya tuhumarsa, sai a kyautata Shafi'i zato kenan. Ya sake cewa wanda bana tuhumarsa ya gaya mun daga Ishaq ibn Abdullah cewa Umar ibn Al-Khattab shi ma haka yake yi idan ya ga ruwa ya zo. Umar ibn Khattab sai ya tafi ya je ya tari ruwan, hanyar ruwa inda yake wucewa. Ya ce tab, ai wannan ba wanda zai zo, duk wanda ya taho ta hanyar da ruwan ma ya zo shi ma sai mun shafe shi, ballanta ba ma ruwan kaɗai ba. Ma'ana suna sha'awar in sun ga ruwa ya zo na damuna sai su ɗauka su yi amfani da shi saboda akwai albarka a cikin ruwa, ba abin ƙi ba ne. Ya ce babu wani wanda zai zo ta inda ruwan ne ya zo face sai mun shafe shi kamar yadda muke shafan wannan ruwa mu yi alwala mu gode wa Allah. Manzo Allah idan ya ga hadiri, kana idza ra'a al-ghaima, hadiri ko girgije, wal riha, ya ga iska. Kun san akwai hadirin da za ku hango shi daga nesa yana tattare da iska, to ana gane wannan ta fuskarsa sai a ga hankalinsa ya tashi. Aqbala wa adbara, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya ga hadiri. Shi annabi inda ya ga hadiri hankalinsa tashi yake. Idan wannan hadirin ya zubar da ruwa lafiya to sai ga annabi yana murmushi. Fa idza amtarat surriya anhu, sai a yaye masa wannan damuwa da aka gani ta fuskarsa. Saboda me? Wa kana yakhsha an yakuna fihi al'azab, saboda yana jin tsoron kada ta wannan hadirin da Allah ya sauko shi a samu azaba ta biyu. Saboda kar a yi na waɗancan mutanen aridun mumtiruna ko sun ga alamar hadiri sai suka ɗauka ruwa ne kawai, ashe azaba ce. Rihun fiha azabun alim, iska ce mai azaba. Allah yana iya halakar da al'umma da iska da kuke gani. Wallahi bene ɗakin din iska, wata iskar ta zo wallahi sai ga tana mota tana tsaga shi saboda ƙarfinta. Mota fa akwai iskar da aka yi mota fa ka ganta a sama. Duba girman tirela, kaga tirela a sama tana yawo, ai wannan tashi hankali ya isa. Kaga bene mai hawa 100 kawai kaga yana wale yalo yalo, yanda ka san mala'iku ne suke tura shi, amma tsabar iska ne ta yi ƙarfi, ta fi ƙarfin wannan zubin da aka yi. Allah fa ya ga dama ne ya bar mu wallahi. Kaga mutum wai ya shiga wai bene mai hawa 100 wai yana bayi bayi. In Allah ya so halakar da mutum wallahi nan da nan zai halakar da shi.
Ya kawo mana dangane da istisqa, neman roƙon ruwa. Kuma ya kamata musulmi su ribata da waɗannan addu'o'i da wannan salloli da manzo Allah yake yi. Kuma kar mutum ya ce ni ba noma nake yi ba zan roƙi ruwa ba. Ko ba ka noma ya kamata ka roƙi ruwa, don sai masu noman sun noma su kama ka saya ai. Ana zargin ku yawanci a birni ba ku da gonaki, ba ku damu ba idan ba a ruwa. Mutanen ƙauye suna faɗa, yau ya na ruwansu, yan birni ya na ruwansu za su roƙi ruwa tunda ba mai gona a cikinsu. Amma mutanen ƙauye da suka san sun shuka masara bata fito ba, sun zuba wake bai fito ba, sun zuba dawa bata fito ba, sun zuba gyaɗa bata fito ba, ai dole hankalin su ya tashi. Kai ko ka san ba ruwanka, kasuwa kake zuwa, shi yasa kawai ko ayi ruwa ko kar ayi ruwa ma baka damu ma yau sati nawa ba ayi ruwa ba bai dame ka ba. Sai kaɗan daga cikin mutu. Amma ya kamata mu gyara wannan ƙwarai da gaske. Abin da muka faɗa daidai Allah muke